الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون الله كان ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsalki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Juma'a, 7 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar, lissafi wanda aka ƙaƙaba muna. Haihuwar Annabi Isa na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu, ya karɓi sallolinmu, ya karɓi sauran ibadodinmu, sa'annan ya biya muna dukkanin buƙatunmu. Yau shine karatu na biyar, zama na biyar kuma kaset na biyar a cikin karatunmu na wannan shekarar. Gabanin fara karatun, zan karɓa tambaya wadda wani mai tambaya ya turo. Yana cewa shi dai ba ahlus sunna ba ne, amma yana mamakin yadda malaman sunna za su riƙa jingina cewa annabi Allah ya sanar da shi lailatul qadari ko ya sanar da shi wani abu kuma ya manta. Shi ya za a ce annabi ya mance wahayan Allah? To alhamdulillah, ban san aƙidar da yake a kanta ba. Mu dai muna bisa aƙidar sunna, aƙidar su ɗan Fodiyo, wadda ta tabbatar da dukkanin abin da Alƙur'ani mai girma ko kuma hadisai ingantacci suka tabbatar. To da na san tashi aƙida, da ba mamaki a cikin littattafan aƙida shi ma yan bashi ansa. Mukan samu wannan da Kirista ya zo da tambaya ko kuma ya zo da ɓatanci, ai musulunci ya ce a yi jihadi, musulunci ya ce a yi jihadi, kaza kaza kaza. Yana rufe baki sai in mayar mishi da Bullet bullet waɗanda suke cikin Bible, cewa kisan gilla mafi girma da aka taɓa yi duniya na rashin imani yana cikin Bible. Book of Samuel, ko kuma in ce Samuel 15, First Samuel chapter 15 verse 1. First Samuel chapter 15 verse 1. Ba a taɓa samun kisan rashin imani kamar wannan kisan ba, kuma Ubangijinsu ya ce Samuel ya ji ya yi wannan kisan. Irin wannan kisan shine Adolf Hitler ya ara, ya je kashe kusan mutum miliyan 29, daga cikinsu akwai Yahudawa miliyan 6. Sa'annan irin shi ne Joseph Stalin ya ara, ya kashe kusan mutum miliyan 74. Sa'annan ya rusa dukkanin ɗakunan ibada waɗanda suke Rasha gaba ɗai. Daga baya zo ya gina coci-coci guda 50,000. Sannan ya ba mu amsa ga Gospel of Luke, Gospel of St. Luke, chapter 19 verse 27. Ya ba mu amsa, Annabi Isa kamar yadda suke faɗi yana faɗin ku je ku samu maƙiyana ku kada su ku yanka su koda ku gabana ne. Kana kawowa zai ce maka ai akwai bayani ko? There is explanation. Wannan ayar is not literal. It is parable, it is parable. In ce to duk ayar da kai ji cikin Qur'ani an ce a kashe wani ko a je a yaƙi, ita ma tana da explanation. Rashin adalci ne kuke muna. In kun ɗauki namu ayoyin babu explanation, kuma naku babu explanation. Don haka kenan littattafanmu na kashe-kashe ne. In ko naku na da explanation, mu ma namu na da explanation. Duk inda Allah ya ce a kashe ko manzon Allah ya ce a kashe, yaƙi ne wurin yaƙi ko ina ne, za ka tarar da cewa bisa ga wani sharaɗi ne. Wannan sharaɗi shine idan an yaƙe ku, Allah ya ce ku rama. To duka ayoyin jihadi sun ta'allaka ne idan an yaƙe ku kuma ku yaƙa, ba kwanci za ku yi a riƙa kisan ku ba ko? Yana a suratul Bakara, Allah madaukakin sarki yana cewa wa qatilu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qatilul ladzina yuqatilunakum. In kun tashi yaƙi, ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Waɗanda ba su yaƙe ku ba don sun ce ba su addinin ku, Allah bai ba ku damar ku yaƙe su ba. Ko ku yi naku addini sai su yi nasu addini. Lakum dinukum waliya din. Naku addini na gare ku, nawa na gare ni. Kuma la ikraha fid dini, babu tilastawa a cikin addini. Ya je yayi bauta ma duk abin da zai bauta ma, kai kai taka bauta. Kada ka yaƙe shi har sai fa in ya yaƙe ka. Allah ya ce wala ta'taddu ko? Kada ku tsallake iyaka, kada ya zan ku za ku fara kai hari, ku za ku fara kai yaƙi. Ku bari su fara taɓa ku. Sannan a wani gurin Allah ya ce uzina.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Wayannan ayoyin mun sha wahala da su shekarun da aka yi Boko Haram. Sai da aka je har Maiduguri aka gayyato min Muhammad Yusuf, aka ce ya zo zai yi muƙabala da ni. Na ba shi sharuɗan muƙabala, ya ce ba zai iya ba, ya gudu. Aka ɗauko Shekau ya zo, sai da ya min kasa shidda cikin garin Sokoto. Ya gama kasusuwa ne shidda na yi guda, ya rushe shidda ɗin. Aka samu ɗan Boko Haram sama ga 100 suka tuba, suka aje Boko Haram, suka dawo bisa ga hanya ta gari. Suka ce jini na ya halatta, suka kewaye gidana, suka ce za su kashe ni. Muka sha wahala dai, muka kai muka komo, muka ta yi. To dama harkar gwagwarmaya harkar wahala ce ko? To Allah ya ba da izini ne kurum ga musulmi su yaƙi waɗanda suka yaƙe su. In an yaƙe ku, ku yaƙa, in ba a yaƙe ku ba, kada ku yaƙa. Dukkanin ayoyin da suka zo suka ce a yi yaƙi, a yi yaƙi, A yaƙi kafirai, a yi mi, duka bisa ga wannan sharaɗin suke tafiya. In sun yaƙe ku, kada ku zura ido, ku yi kallon su, ku rama. An fahimci wannan? Kada ku zura musu ido, ku rama. Ko kuma in sun shigo wajen gurɓata muku addini, sun ce su musulmi ne, sa'annan suka yi ridda suka zo, shi ma wannan ga laifin ƙasa ana kira ne treason felony, ko ga laifin ƙasashen duniya na yau laifin shi shine kisa. Duk da yake wannan ba shine topic ba, amma kiristoci ma da dama online na samu wasu sun musulunta, wasu sun ce in sun musulunta za a kore su shagunan su, ba za su iya ba. Amma mai ta tattauna irin wannan da su matuƙa. Musulunci bai yarda da tashi hankali ba. Ka bar mutum ya yi nashi addini, kai ka je kai naka addini. To game da tambayar da yake yi, wai mun ce annabi ya manta wahayi, ai ba mu muka ce ba, Allah da kanshi ya faɗi. Ka koma suratul a'la, Allah madaukakin sarki na cewa sanuqri'uka falatansa.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Madaukakin sarki ya ce sanuqri'uka, sinun harafi ne na istiqbal da kuma istimrar, cewa nan gaba haka ma abin zai ɗore, za mu ci gaba da karantar da kai, nuqri'uka, za mu ci gaba da karantar da kai falatansa, ya zan ba za ka manta ba, da an faɗa maka za ka riƙe, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ya mantar da kai, shi ma da hikima. In ka manta wannan abin akwai hikimar manta shi. Hukunci yakan zo ya yi nauyi, annabi yana jin nauyin hukuncin nan, bai jin daɗi, yana kallon al'umma shi suna cikin kunci, sai Allah ya shafe wannan ayar cikin zuciyar annabi da zuciyar kowa. Sai awaye gari kowa ya zo karanta ayar ya manta, ba mai ko mutuna ayar har kiyama ta tsaya. Sai Allah ya saukar da wata aya mai sauƙi domin ya yi alƙawalin sauƙaƙa ma al'ummar annabi domin darajar annabi.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma nansakh min ayatin, ba mu shafe wata aya, mu shafe hukuncinta. Abinda nasxu shine ɗauke abu daga bagiren shi zuwa wani bagire. Mu ɗauke hukunci daga nan mu kai shi can. Ya zanda hukunci shine halaccin giya, daga baya aka haramta giya ko? Da hukuncin azumi, in kana iya azumi, ni ina iyawa, kowa na iyawa, muna wahala ko ba mu iya wahala, in mun ga dama mu yi, in mun ga dama sai mu ciyar makin azumi. Wa alal ladzina yutiquna.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Allah madaukakin sarki ya ce akan waɗanda suna da iko yin azumi, kamar ni da kai da shi da ita, kowa na iya azumi. Kawai gari ya waye sai gaza a wani biki, sai ya aje azumi, sai ya ciyar da miskini. Daga cikin mutane akwai wanda yana iya azumi cikin sauƙi, akwai kuma wanda sai ya wahala ko? Wani kuma yana cutuwa, irin mace mai shayarwa, wata ma tana iya cutar da abin da take shayarwa ko? Musamman cikin Najeriya inda ake da yunwa, ba ruwan nono daman. Ta ɗauki azumi kuma ba wani abincin kirki ke gare ta ba, ina labarin ruwan nono, yaro zai ta wahala. Sannan ita kanta mace idan tana shayarwa, ta shayar ɗaya, ta shayar biyu, zuwa azahar za ta ji cikin ta yayi wayan. Ko kamin ka lalaba sai ka same ta kwance ana mata shita, ta kasa tashi. To sai Allah ya kasa biyu, waɗanda suna iya yi babu wata wahala, yutiqunahu bi ghairi mushaqqa, aka ce an shafe hukuncinsu, dole ne sai su yi azumi. Su kuma waɗanda suke idan sun yi shi yutiqunahu suna iya yi ne bi mushaqqa, tare da ainihin cutarwa, Tare da tsananin wahala sai aka ce to hukuncinsu su an tabbatar da shi, su ci gaba da aji azumi suna ciyarwa. Hadisi yana nan cikin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa daga Abdullahi bin Abbas habarul umma. Da haka kun ga wannan hukuncin ya zo a shafe aya, a shafe hukuncin aya ko? To Allah ya ce ba mu shafe aya, au nunsiha, nunsiha daga annisyanu yake, ansa ruba'i ne shine nunsiha, sai zan nuno ai mata dhumma, au nunsiha ko kuma muka mantar da kai wannan ayar. Ashe Allah na mantar da annabi aya ko? Ashe ana iya mantar da shi aya. A waye gari wannan aya ta fita kan kowa, kuma ya taɓa faruwa. Gari ya waye wani sahabi ya je karanta aya sai ji ya manta. Ya samu ɗan uwan shi shi ma ya manta. Ya samu ɗan uwan shi ya manta. Aka zo har shi annabi ya manta. To in Allah ya aikata haka ya ce na ati bi khairin minha. Idan kuka ga mun yi muku haka, mun shafe aya cikin kwakwalenku gabaki ɗaya, to za mu zo da wadda an mafi alkhairi bisa gare ta. Aw mislaha, ko mu zo da wadda a kwatankwacin ta wajen alkhairi, ba mamaki ya zan ta fi sauƙi. Akwai hanyoyi biyu waɗanda za su tuƙe kauri ɗaya ko, amma guda ta fi inuwa, ta fi sauƙi. To da an ɗauki mai rana kuma duka dai wuri guda za a tuƙe, lada ɗaya ce za a samu. Sai Allah ya ga tausa al'ummar annabi, tunda annabi mai tsananin tausa al'ummar shi ne. Don shi ne Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah madaukakin sarki ce lallai tabbas qad bi kulli tahqiqin ja'akum rasulun, wani irin manzo mai girman daraja ya zo muku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kuma daga cikin ku. A wata kira'an min anfasikum, daga cikin mafi ɗaukakan ku. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da yake baku wahala to wannan abin mai nauyi ne ga annabi. Duk abin da yake wahal da ku ya cutar da ku, wannan abin annabi yana tsananin jin ciwo, bai iya bacci, tunani yake al'umma shi al'umma shi. Don haka ko lokacin mutuwar annabi, annabi mala'ika na ɗiba ran annabi, annabi ya ɗaga hannu yana Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma ummati. Imamu Muslim ya zo da hadisi a sahih. Wani lokaci annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin sallah sai karanta wasu ayoyi. Annabi Ibrahim ya roƙan ma al'ummar shi sauƙi. Duka annabin da ke cikin ayar ya roƙan ma al'ummar shi, yana ɗan nuna al'ummar shi a sassabta musu, ba su sani ba ne. Sai shi annabi ya ga ai to shi yafi kowa cancantar wannan, sai ya ɗaga hannu ya kama Allahumma ummati, yana kuka yana Allahumma ummati. Shi ko Allah bai jure kuka annabi Muhammad. Nan take sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko ya ce ya Muhammad, Allah ya ce ya ji kukanka, ya saurari kukanka, don haka kai shiru, kai yi haƙuri, ya ɗaukan maka alƙawali gobe ƙiyama zai sa al'ummarka aljanna har sai zuciyarka ta ji ta gamsu. Don shi ne cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda za a sa aljanna wanda bai taɓa aikata alkhairi ba. Bai taɓa aikata alkhairi ba. Imani kawai ya taɓa yi, shi kenan, bai taɓa aikata alkhairi ba, sallah bai taɓa yi ba, amma a ɗauke shi a jifa shi aljanna saboda darajar wa daraja annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan aya ta yi nauyi ko hukunci yayi zafi, sai Allah ya mantar da kowa. Shina illa ma sha Allah ko innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Aw nunsiha, aw nunsiha, riwaya wadda ta zo da nunun da sinun, an gane nunsiha da ha'un, ba wadda ta zo da alif ba. Ba ita nake magana ai mai alif. Aw nansa'aha Ko kuma muka yalwata ta. Ba wannan muke magana ba. Muna maganar nunsiha, na'ati bi khairin minha aw misliha. Don haka ka koma kai karatu ko a littattafanku, na tabbatar da cewa zai iya baka amsan wannan tambayar. Na taɓa haɗa karatu kusan na kwana 6 kan wannan, rashin lafiya ta hana a gudanar da karatun. Wata rana nan gaba in Allah ya so zan gabatar da karatu mai faɗi akan wannan topic, wanda zai sa al'umma da dama su gamsu da abin da waɗannan ayoyin ke ainihin karantarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai ci gaba da karatunmu. To, muna akan Lailatul Qadri, mun yi bayani ra'ayoyi na malamai. Na ce a yanzu na fi karkatuwa ra'ayi na malaman da suke ganin tana jujjuyawa ne daga shekara zuwa shekara ko? Ta yiwu shekarar da aka saukar da Ƙur'ani ta faɗo 25 ne. Ya zan Lailatul Qadri akwai wannan daren tun ba a saukar da Ƙur'ani ba. To sai gashi lokacin saukar da Ƙur'ani ya zo daidai da ta faɗo 25. Sannan wani lokaci annabi ya yi sallah da laka ko cikin masallaci yana sujuda akan laka da ruwa 23 ga wata. Wani lokaci kuma 21 ga wata. Sa'an nan 27 ga wata kuma ya hau minbari ya ce a kirdade ta yana tunaninta. Jama'a da dama sun cafka sun riƙa. 29 ga wata ma, daren 29 shi ma wasu malamai sun ɗauki shi. Sai zan tana yi tana jujjuyawa ne. Don haka ka game wuturi na 10 na ƙarshe ka riƙa su kun. Kuma kun ga akwai alkhairi ciki. Saboda in ya faɗo 27 ga wata misali, to ai kuma kayi ibada 21, kayi da 3, kayi da 5, kayi da 9, ka samu ƙarin lada, ka samu ƙarin ɗaukaka. Kaga ai an zo maka da abin da yake mafi alkhairi ko? Malamai suka ce ya sauke Qur'ani yake. Jumhurin malamai suka ce an sauke shi ne daga Lauhul Mahfuz a ranar a wannan daren na Lailatul Qadri zuwa ina? Zuwa Baitul Izza fi sama'id dunya. Wani bagiri ne mai tsalki wanda mala'iku suke kewaye da wannan gurin kamar yadda su ne suke kewaye da Lauhul Mahfuz. Aka ɗauko shi, aka ciranto shi, aka kawo shi nan. Wasu malamai suka ce hadisin da ya zo na Abdullahi bin Abbas wanda ya zo da wannan hukuncin bai inganta ba. Don haka dai a kogon Hira an fara saukan ma annabi wahayi ne a daren Lailatul Qadri, don shi ne aka ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. An fahimci wannan? Waɗannan ra'ayoyi ne biyu na malamai. To sai muka ɗauki yawaita ibada a cikin waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe, musamman wuturi ko? Da kuma irin falalolin da za ka iya samu. Jiya muka ɗauki wanda yake a garin Makka. Idan ka samu dama kada ka yadda ka zamo cikin waɗanda suke zaune a cikin Najeriya a 10 na ƙarshen Ramadana. Duk 10 na ƙarshen Ramadana sai ma kana garin Makka. Kana cikin masallacin Ka'aba. A yi sallan tarawihi da kai, an gama tarawihi ka miƙe kai ta ibadodi, ga ibadodi nan daban-daban daban-daban da za ka yi ko? Ga abubuwa nan masu albarka, ga ɗawafi nan. Wanda ya ɗawafi kaga ga Hajarul Aswadi tare da kai, wanda na yi bayani duka akan su jiya ko? Kuma na yi bayanin su a tafsirin Suratul Isra. Sa'an nan ga wurin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ai duka yanzu ya dawo cikin masallaci ko? Wanda Allah Maɗaukakin sarki shi ya horo da ayi sa'ayin. Allah ran kana iya ara muna aya.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Kaga Allah ya ce ayi wannan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wanda na yi bayanin shi a cikin tafsirin Suratul Isra'i, bayani mai tsawo. Shi ma aiki ne mai albarka, aiki ne mai matuƙar lada.
Sa'annan ga ruwan Zamzam, waɗanda da ka ɗauka duk abin da kake nema, da ka sha ka dace ga ka cikin masallacin Ka'aba, ka yi wannan sallar wadda za a rubuta maka kayi ma Allah raka'a ɗai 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 har raka'a biliyan 15. Ko mu ce raka'a biliyan 14 da miliyan 750. Kowace raka'a na da sujuda biyu. Kaga kenan wajen sujuda biliyan 30 kai. Iblis duk lokacin da ɗan adam ya yi sujuda, hadisi ya inganta, duk lokacin da ka yi sujuda ɗaya, Iblis zai riƙe zai ɗora hannun shi saman kai yana kuka, yana wailun, ya kai cuna, ya baƙin ciki na. Umirtu bis sujudi, ni an hore ni in yi sujuda, falam asjud, ban yi ba. Wa umira ibnu adamu bis sujudi fa sajada. Amma ga ɗan adam an ce yayi sujuda, yayi sujuda. Wailulli, sai ya aza hannu bisa kai yana kuka, yana baƙin ciki, yana faɗi wannan bawa ya kukuta, wannan bawa ya tsira. To a wannan daren za a rubuta ma kayi ma Allah kusan sujuda biliyan 30. Don haka za ka sa Iblis kuka biliyan 30. Ya ka gani? Sannan ka ce ka sha ruwan Zamzam, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u zamzama lima shuribala, ruwan Zamzam magani ne ga duk buƙatar da aka sha su domin ta. Mulki ne kake biɗa, daga hannu, roƙi Allah mulkin, ɗebi ruwan Zamzam. Yanda ake shan su kuma za ka sha su sai ka cike cikinka. Ciko na musulunci fa. Domin kada wani ya zo ya sha ciki ya mai raƙo-raƙo haka kamar koke da koke ko? Za ka ga wani ya koma ya kwanta yana nishi ya sha ruwa, ba haka ake nufi ba. Ka sha bakin sha dai na gwargwado kurɓi uku masu kyau na waɗannan ruwan Zamzam, kuma ga ka daidai wannan gurin, guri mai albarka. Gashi Annabi ya ce ma'u zamzama lima shuribala, ruwan Zamzam magani ne ga duk buƙatar da aka sha su domin a same ta. Duk abin da ka sha ruwan Zamzam domin ka samu, Allah maɗaukakin sarki zai baka wannan abin. Ko malamai sun ce wallahi mun gwada, mun gani, sai dai su ba kamata ko kai ko shi suke ba. Yanzu duk wanda ya sha ruwan Zamzam daga cikinmu, me yake nema? Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni mulki, Allah ba ni menene, Allah ba ni menene ko? Duka duniya ce kawai za mu ɓata lokaci ga nema. To amma su manyan magabatanmu da suka sha ruwan Zamzam ba duniya suka biɗa ba. Akwai abin da suka nema. Umar Al-Faruq ya tsayi gun rijiyar Zamzam. Ya ɗibi waɗannan ruwan, ya ce, ya Allah, waɗannan ruwan na ɗibi su ne, zan sha su ne ba don in samu dukiya a duniya ba, ba don in samu ta buƙata ta duniya ba. Ya ce, Allahumma inni ashrabuhu li zam'i yawmil qiyama. Ya Allah, na sha waɗannan ruwan Zamzam ne domin ƙishirwar yinin kiyama. Ƙishirwa ce ta sama ga shekara 50,000 wadda mutum zai ji kamar ya lashi ƙasa saboda bala'i. Kamar mutum ya lashi ƙasa saboda bala'in ƙishirwa. To wannan ƙishirwan ce Umar yake magudu. Yace Allahumma inni ashrabuhu li zam'i yawmil qiyama. Ya Allah, na sha waɗannan ruwan ne ba don samun mulki ba, ba don samun dukiya ba, ba don samun wani girma ko daraja ko ta ɗaukaka ta duniya ba. Allah, na sha waɗannan ruwan ne domin ƙishirwar yinin kiyama. Tare da cewa yana da certificate ɗin shi ta aljanna ma tun a nan duniya. Wani babban malami daga cikin manyan malaman musulunci wanda bai kasa Imamu Malik da ilimi ba, shi ma ya ce ya sha ruwan Zamzam. Shi ma ya sha ne don ya samu mulki ko don ya samu wani abu na duniya. Shi da ya ɗibi ruwan Zamzam sai karanta hadisi, ya ce, ya Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya ce ma'u zamzama lima shuriba la, ruwan zamzam magani ne don duk buƙatar da aka sha su domin ta. Da ka sha ka roƙi Allah za ka samu. Ya ce to ya Allah, na sha waɗannan ruwan ne li atashi yawmil qiyama, domin ƙishirwan nan ta yinin ƙiyama. Sannan sun masharibahu, sannan ya ɗauki ruwan ya kafa ya sha. Kaga su kiyama ta fi musu ko? Wanda Allah ya ba annabi labari cewa lahira ta fi mishi duniya, walal akhiratu.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Yace wallahi lahira ita ce mafi alkhairi gare ka bisa ga al'ula, bisa ga wannan duniya. Da ka sani bukatocin da duk zaka roƙa, ka fara gabatar da lahira gabanin duniya ko? Domin Allah ma ai yayi bayanin masu addu'a nau'i nau'i ne a suratul baqara. Cikin su akwai wanda ke cewa rabbana atina fid dunya.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Allah madaukakin sarki ce daga cikin mutane akwai wanda in ya zo addu'a, ya Allah ka bani mulkin gari kaza, ya Allah ka bani sarauta, ya Allah ka bani dukiya, ya Allah ka bani tsawon rai. Dukkan addu'ar ta ƙare ne ga duniya gaba ɗaya. Yace to waɗannan ba su da rabo a gobe kiyama. Amma daga cikinsu akwai wanda yake cewa mi?
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Daga cikinsu akwai wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ba ni kyakkyawa a duniya, Allah ba ni abu kaza mai kyau, Allah ba ni abu kaza mai kyau. Allah bai hana ka ba. Abinda duk kake sha'awa na duniya in dai ba na haram ba ne, Allah bai hana ka ba, in dai ba na halaka ba ne. Wa fil akhirati hasana, haka ma a lahira ya Allah ka bani mai kyau. Wa qina azaban nar, sannan ka tsare mu daga azabar wuta. Sannan ko abubuwan da suke halal na duniya irin shugabanci, shi ma annabi ya yi kashedi cewa ba kowane mutum ne ke iya cewa ya Allah ba ni shugabanci ba. Abu Zarri al-Ghifari, ɗaya daga cikin manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in ban yi kuri ba ma yana cikin waɗanda aljanna na can na kukan yayi sauri ya mutu ya shige ta. Abu Zarrin al-Ghifari ya ce ya Rasulullahi, na ga kana ba mutane shugabanci, ni ga ni gefe an ƙyale ni, ina cikin waɗanda suka yi wahala cikin musulunci, ya Rasulullahi a naɗa ni wani mukami. Sai annabi ya sa hannun shi ya daki ƙirjin Abu Zarrin, ya ce ya kai Abu Zarrin, innaka rajulun da'ifun, ya ce ai kai mutum ne mai rauni. Ya ce la tas'al anil amara, kada ka taɓa roƙo game da shugabanci, kada ka taɓa roƙo. Ya ce domin shugabancin ba alkhairi na ba. Ya ce awwaluha malama, farko shugabancin zargi ne, mutane ta zargin ka ka sace dukiyar hukuma ko? Wa awsatuha nadama, sannan tsakiyar mulkin nadama, ran da dukkan aje shi shine tsakiya gare shi, zaka dawo kana da dama inda ma baka yi mulkin ba, ran da ka je hand over. Wa akhiruha, sannan ƙarshen ta khizyun yawmal qiyamati, walakanci ne kiyama. Zaka je ka tashi cikin sarƙa ka yi shari'a da mutum miliyan 210 na Najeriya, ko ka yi shari'a da mutum miliyan 5 na jihar Sokoto, ko ka yi shari'a da mutum 300,000 na local government ɗinka, ko mutum 200,000. Wallahi duk da jinjiri na goyi sai Allah ya buɗe bakin shi ya yi shari'a da kai. Dan shi ne wani lokaci da Umar Al-Faruq ya fita cikin dare tare da Abdurrahman bin Auf, suna yawo cikin dare domin su ji kukan mutane. Suna cikin yawo sai ji wani yaro na ta harguwa, ya zo ma matan nan, wai ke ba ki kama yaronki? Ta ce wallahi to ai Umar ne dalilin da ya samu kai haka, Umar ya cuce mu. Hankalin shi ya tashi, ci to me Umar yayi kuma? Ta ce to Umar yana ba da albashi ga kowa, domin a gwamnatin Umar kowa na da albashi. Kowa na da albashi, ma'aikaci da wanda ba ma'aikaci ba, civil servant da wanda ba civil servant ba, kowa na da albashi. To amma bai fara baka albashi sai an yayi ka ka shan nonon uwa. Tace shi yasa na yi ƙoƙari ne yaye yaron tun bai isa yayi ba don a fara bashi albashi. Shi kuma shi yasa yake mana wannan irin harguwa yana kuka. Sai Umar ya aza hannu bisa kai ya ce bon ya tabbata ga Umar, gobe kiyama ya zai huskanci Allah. Bon ya tabbata ga Umar, ya cuci jariran mutane, ya zai fuskanci Allah. Umar al-Faruq fa, Abubakarin fil janna wa Umar fil janna, hazani sayyida kuhuli ahli janna. Abubakar da Umar su ne Senate President da Deputy Senate President na aljanna gobe kiyama. Amma tare da haka dibi abin da yake. Don haka kada ka mai da hankali ga roƙon duniya ko? Idan ka ce Allah ba ni kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasana, kuma a lahira ma ya Allah ka bani mai kyau. Ka daina mancewa da lahiranka. Rayuwar duniya ya kalilanci. Duka kwana nawa ne za ka yi duniya? Mai shekara 100 shi yake da kwana 36,000. Mai shekara 100, sannan mai shekara 100 tun nawa yayi cikin jin daɗi? Tun yaushe ma yayi ban kwana da jin daɗi? Ɗan shekara 100 dai, tun yaushe yayi ban kwana da jin daɗi? Toran da ya bar ya tashi ya ruga da gudu, ya yi kekkewa, ya shigo cikin jama'a a yi da shi. Tun lokacin daɗin duniya ya ƙare gare shi. Yanzu an ɗebe shi cikin komai, ya ritaya cikin komai, ya koma gida ya zauna. Tsaran shi ma sai dai a ce a garin Kano akwai ɗaya, classmate ɗin shi a garin Zazzau akwai ɗaya, a garin ina akwai, haka ne. Kuma da an ɗauka lissafi, duk lissafin da aka ɗauko za ka ga an ɗauka lissafi shi ana sa shi cikin matacci. Yau in yaro ne Allah ya gwada mana auren wannan yaron, sai ka ga an ɗebe shi ko? Ɗan shekara 100 ana ɗiban ba zai ga auren wannan yaron ba. Komi ne na duniya an ɗebe shi. Ya kwan cikin rauni ya tashi cikin rauni. Abinci ma bai jin test, bai jin daɗin abinci. Sannan nawa yayyo cikin ƙurciya na wahala. Ana makaranta, an goya jaka, an yi firamare, an goya an yi sakandare, an goya an yi jami'a, ana ta ana alutan neman aiki, ana ta ana ta wahalar duniya. Allah haɗa shi da hatsabibiyar mata tana wahalar shi, ta gama wahalar shi, hatsabiban 'ya'ya sun taso suna wahalar shi. Nawa yayi cikin jin daɗin ma? Kwanan 36,000. Don haka duk lokacin da ka ce fi duniya hasana, to ka haɗa da wafil akhirati hasana, sannan ka haɗa da waƙina azaban nar. Ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Don haka Abdullahi ibn al-Mubarak shi kan da ya ɗauko ruwan Zamzam ɗin ma sai ne karanta hadisi, kuma ana son kai haka. Ka ce ya Allah, Annabi Muhammad ya ce ma'ul zamzama lima shuribala, ruwan zamzam magani ne ga duk buƙatar da mutum ya sha su domin ta. To ya Allah ga ni zan sha, kuma ni na san Annabi Muhammad bai ƙarya. Ga buƙata ta, ga buƙata ta, ka ɗebo na duniya, ka ɗebo na lahira, ka haɗa sai ka sha. Idan ka sha, ka ba da lokaci ka gani. Sai dai Allah bai son ka ce na sha Allah ya hana mini. Domin akwai wanda ya Allah, Allah ka bani mulkin nan. To amma kuma yana cikin waɗanda an rubuta su sati mai zuwa za su mutu. Sai Allah ce to ku ɗauki addu'an nan tashi, maimakin mulki ku ƙara mai shekara 30 na rayuwa. Shin ba ba shi abin da ya fi alkhairi bisa ga abin da ya roƙa ba? Ko kuma a zai hau mulkin, amma idan ya hau mulkin wata uku bayan hawan mulkin zai mutu, ko ya yi haɗarin jirgi ya fita hayyacin kanshi ya koma mahaukaci, ya koma duk da wando sai an samai. Mataimaki ya ɗauki mulki bagas, ya zauna haka har ya kai ga mutuwa. Sai Allah ya ce to da ku bashi wannan mulkin, ku ƙara mai shekara 20 cikin rayuwar shi, kuma ku sa 20 masu daɗi masu albarka. Yana cikin abubuwa uku da Allah ke yi da addu'ar bayi waɗanda ba mu sani ba. Wannan hadisin na Abdullahi bin al-Mubarak kana iya samun shi cikin littafin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadisi manaris sabil a juz'i na 4 Shafi na 320 zuwa shafi na 325, daidai hadisi mai lamba 1123, da littafin Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi, ga Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani, ga kuma Tarihu Baghdad na Imam Khatib Al-Baghdadi da sauransu da sauransu. Ya tabbata shi haka yayi. Haka ma daga cikin waɗanda suka sha suka gwada, domin wani ya ce malam ya ce a sha ruwan Zamzam, ni na sha gashi ban samu biyan buƙata ba. Ba malam ya ce a sha ba. In ba kana so ka ce an yi ƙarya, ba malam ya kamata ka ce ya yi ƙarya ba, ka fito ga fili ka faɗi wanda kake nufin ya yi ƙarya. Abdullahi bin Abbas, habarul umma, shi ma ya sha ruwan na Zamzam. Da ya sha ruwan Zamzam, shi abin da ya roƙa ya ce, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'in. Abin da ya roƙa kenan, ilimi mai amfani. Allah ya bashi ilimi sai da ya kasance da bangon gabas, yamma, kudu da arewa zuwa ake gurin shi ana karɓar hadisan annabi kuma ana karɓar tafsirin alƙur'ani. Sai da annabi ya dafi ƙirjin shi ya ce, Allahumma allimhu ta'awila, Allah sanar da shi fassara alƙur'ani. Ya tashi mutuwa kuma ya mutu, aka ɗauke shi aka ɗora cikin kabari. Ana ɗora shi cikin kabari, kabarin ma ya ji babban malamin musulunci ne aka sa ciki, sai kabari ya ɗauki ƙira'a alƙur'ani, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna.
Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna turji'i ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
Don haka kun ji addu'o'in da shi kuma Abdullahi da Abbas yayi ko? Don kai ma ka sa waɗanda za ka yi, ba kuma ƙirƙirar ruwa ne ba. Ka duba littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi a juz'in farko shafi na 473, da kuma littafin Al-Musannaf na Imam Abdurrazzaq As-San'ani a juz'i na 5 shafi na 113, za ka ga wannan. Imam Shafi'i soja ne na musulunci kuma malami ne. Yana son ya ƙara samun ƙarfi na aikin soja domin a fita da shi jihadi ya yi Allah aiki. Sannan kuma yana son ya samu ilimi lokacin da babu yaƙi, ya zauna a cika zaure ana karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani mai girma. Don haka lokacin da ya ɗauko ruwan Zamzam ya sha, sai ya sha don abu uku, abu uku ya roƙa. Bari mu ji ashin duniya ne duka abubuwan nan. Na farko ya sha lirrami, domin idan ya harba ya zan bai kaucewa. Tun lokaci idan aka je da shi yaƙi, in ya harba sau 10 zai kashe mutum 10. Wai faran da ba a samu sa'a ba ne zai kashe 9 cikin 10. In ya kashe 9 cikin 10 ran nan ba a yi sa'a ba ne. Na biyu lil ilmi, domin ilimi. Ya ce da na ɗibi ruwan Zamzam bakin rijiyar Zamzam, sai na roƙi Allah ilimi, na kwankwaɗi ruwan Zamzam. Ya ce fa ha ana kamata rauna, ya ce to gashi nan dai yanzu kamar yadda kuke gani na. Imamu Shafi'i sai da aka bugi bangon gabas, yamma, kudu, arewa, ana faɗi ina malami kamar Imamu Shafi'i aka rasa, saboda tsananin ilimin shi. Allah ya ba shi ilimin tsagowa ya fitar da hukunci cikin aya, sai ka ce wahayi aka yi mishi. Ayar da ka haddace ta kullum sai ka karanta ta, amma ya fitar maka hukuncin da baka taɓa tunani ba a cikin wannan ayar. Ka samu littafin shi na Kitabul Umm, ka samu Ar-Risala nashi, zaka san wane ne Imamu Shafi'i. Na uku kuma yake wali dukhulil janna, don shiga aljanna gobe kiyama. Yace wa arju husula zalik, ya ce ina fatar in samu wannan. Ya sha don uku ɗin nan. Shi uku ɗin nan duniya ce ya roƙa? Ai in ka lura ma lahira ce ga baki ɗaya game ko?
Ka duba littafin Akhbarul Askiya, shafi na 105, za ka tarar da wannan ba ƙirƙirwa ne ba. Akwai wani babban malamin tauhidi, babban malamin hadisi, wanda ake kira Muhammadu ibn Ishaq ibn Khuzaima. Yana da littafi na Sahihu ibn Khuzaima ko? Sahihu ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima shi ma ɗiba yayi ya sha, yace Allahumma allimni ilman nafi'an. Ya Allah ka bani ilimi, ilimi mai amfani. Wallahi sai da aka koma ana yawon neman malami mai ilimi irin shi, aka bugi sa aka bugi taiki babu shi. Har wasu suka fara cewa da aljanu ne ke kawo mishi ilimi. Wasu suka ce a kai ilimin shi ba na karatu bane, kawai mala'iku ne ke ta karantar da shi dare da rana. Ka duba littafin Siyaru A'lamin Nubala na Al-Hafiz Zahabi a juz'i na 14 shafi na 540 zaka ga wannan insha Allah ta'ala. Al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi wanda ya littafin Al-Mustadrak al-Sahihaini shi ma ruwan Zamzam ya sha, yace ya Allah ka taimaka mini in yi rubutu na addini. Allah ya bashi damar rubuta littafin Al-Mustadrak al-Sahihaini. Manyan malaman musulunci da suka buɗe makarantun nan musuluncin da ba a koma buɗe irinsu ba, irinsu Zainuddin al-Iraqi, yaqulu raji rabbihi al-Muqtadir Abdurrahim ibn al-Husayn al-Asari min ba'di hamdillahi zil ala'i alam tinanin jalla an ihsa'i ko Imam al-Iraqi kenan, wanda ya alfiya, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi na duniya waɗanda tun da suka bar duniya ba a sake maimaita irinsu ba. Su maru shi ma ba ilimi, kan shi yana wayau, ruwan Zamzam ya sha ya roƙa Allah ya bashi. Al-Hafiz Ahmad ibn Hajirin Al-Asqalani, la fathu ba'ada fathi Makka ko wala fathu ba'ada fathil Bari, wanda ya rubuta littafin Fathul Bari, Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin Al-Asqalani, wanda aka ce idan aka ɗebe littattafan shi yanzu duniyar ilimi na musulunci za ta yamutse, domin da ka cire littattafan shi ba a iya gane hadisin annabi na gaskiya da na ƙarya. Da an cire littattafan shi ba a iya gano hadisan gaskiya da hadisan ƙarya. Ibn Hajarin Al-Asqalani shi ma ya ji ana faɗin yanzu duniyar ilimi wanda tauraron shi ke haskakawa shine Imamu Zahabi. Don haka ya taka ya garza ya Makka, bakin rijiya ya ɗibi ruwan Zamzam ya kamface su, ya ce Allahumma allimni kama allamta Zahabi, ya Allah ka bani ilimi kamar yadda ka ba Zahabi. Ya kwankwaɗi ruwan Zamzam ya sha, wallahi ba ɗauki lokaci ba sai gashi ya wuce Zahabi. Cikin kwana 30 ya karanta kutubu sita ga baki ɗaya, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi da Sa'i, Ibn Majah, kuma karatu irin na aiko ka kuma waturo ka. Ibn al-Qayyim, ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ma ya ce ilimin shi akwai taimakon ruwan Zamzam ciki. Ya ce shi ba ko ta gefe ilimi ɗaya amfana da ruwan Zamzam ba, ya amfana da ruwan Zamzam ta fuskoki da dama. Ya ce wallahi suna zaune cikin masallacin Ka'aba tare da wani mutum. Mutumin nan kullun iyaka ya yi karin kumallo da ruwan Zamzam, da ya yi karin kumallo bai koma cin abinci, ina kalle da shi har kwana 30 ban ga ya samu loma ɗaya a cikin bakin shi ba. Kuma in an zo ɗawafi ya fi kowa kuzari wajen ɗawafi. Na tambayi mutumin ne ya ce shi ya saba har kwana 40 bai ci komi ba in ban da ruwan Zamzam, karin kumallo kawai yake yi da su. Don haka Ibn al-Qayyim yake cewa sayyidul miyahi wa ashrafuha wa ajalluha qadara wa ahabbuha ila an-nufusi wa aghlaha samanan. Ya ci gaba da kawo yabo, ya ci gaba da kawo yabo, wacce su ne ruwan Zamzam sun fi ko waɗanne ruwa daraja bisa doron ƙasa, kuma wallahi haka ne.
Rijiya ɗaya ce, amma kuma tana shayar da duniya gaba ɗaya. Lokacin da muka yi karatun Suratul Isra'i, na ba mu faɗin rijiyar da sauransu ko? Da kuma irin ruwan da ake ɗiba a cikinta. Dukkan wani gulbi da muke da shi Najeriya, Riba Niger ne ko Riba Benue ne, ka game su, da za a riƙa ɗiba ruwan da ake ɗiba cikin rijiyar Zamzam cikin su, da tuni sun kafe. Amma rijiya sama ga shekara 4800 ana ɗiban ruwanta. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u zamzama ainun min uyunil janna. Ba ruwan duniya ba ne, daga aljanna ruwan suke bubbuguwa suna zuwa nan duniya. Idan ka sha ruwan Zamzam, ka sha ruwan aljanna. Sa'annan ga abubuwan ban mamaki, Annabi ya ce ta'amu tsomin kun abinci ne ga duk wanda ke buƙatar abinci, ruwan Zamzam abinci ne gare shi. Ko malamai sun gani, duniya ta gani, waɗanda suka sha ruwan Zamzam suka zamo musu abinci. Imamu Sauri, wanda bai kasa Imamu Malik ga ilimi ba, shine Sufyanu Sauri, Allah ya mishi rahama. A juz'i na 7 shafi na 73 na littafin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym al-Asbahani, yake ba da labari daga wani wanda ake kira Abdullahi Al-Harawi, ya ce mutum ne mai kirki, mun san shi. Yace wata rana na shiga masallacin Annabi, ni shiga ni ji har gun rijiyar Zamzam. Yace sai na ga wani tsofo yayi lullubi haka, ya zo ya ɗibi ruwan na Zamzam, ya ɗibi ruwan Zamzam ya sha, sai ya aje guga da sauran ruwa. Yace ina ɗauka ko da na sha sai ni ji ruwan sun juye, ba ruwa ba ne yanzu sun koma kuma. Yace fa qultu, sai nace mishi as'aluka bi rabbi hadzal baiti man anta, ina roƙonka don girman ubangijin wannan ɗakin, wai kai awwa, kai wane ne? Ala ya ce to taktumu alayya hatta amuta. Yace kaira ko kuma ka riƙa ganin zuma ka ta guga, kuma ya je wanke hannun shi yayi alwala, kuma sai kaga sun koma ruwa. Akwai bayanai ga sunan, don haka darajar waɗannan ruwan, kana daidai bakin ɗakin Ka'aba daidai Lailatul Qadr kai wasa da waɗannan ruwan, wane tsohon mahaukaci ne kai? Wace irin ƙwaya ce ka sha? A nan ga addu'o'i nan masu ƙarfin gaske. Sannan ba nan kaɗai ba ne, akwai Madina ko? Da gaske lokaci ya yi Malam Aminu? To a dakatar da wannan karatun nan ko kuma gobe a da za a kammala Madinar da kuma wani guri na daban da kuma wasu kwanaki na daban. Akwai in ka rasa Lailatul Qadri, akwai radda za ka sake kirdado radda kuma ake canza wasu hukunce-hukunce. Zan zo muku da shi gobe insha Allah ta'ala. Akwai sanarwoyi kamar haka insha Allah ta'ala. Na farko dai ƙarfe 6 zuwa 7 akwai gida abinci na restaurant na Caliphate Lounge Sokoto, waɗanda suka ɗauki nauyin sa wannan karatun namu. Ina roƙo Allah ya musu albarka. Allah ya ƙara bunƙasa gidan abincinsu. Allah ya ƙara bunƙasa gidan abincinsu. Wanda yake chairman chief executive na wannan gida abincin shine Alhaji Muhammad Adamu. Sai dai ba su faɗi daidai location na ina ne gidan abincin yake ba. Ni ma sai in aika a sau in ci in ji yadda abinci yake ko? Sannan akwai wata ɗiya da gare mu wadda jiya aka yi masiyas a asibiti. To muna roƙon a sa ta cikin addu'a. Allah ya ba ta lafiya, ya ba abin da ta haifa lafiya. Amina Yusuf.
To, ai mata aiki an hidda ɗa lafiya. Muna roƙo Allah ya ba ta lafiya kuma ya ba abin da ke cikin abin da ta haifa lafiya, kuma ya sami albarka ne da sauran dukkanin waɗanda aka wa. Sannan akwai wani babban mutum wanda na tabbatar da duk kalmar da aka faɗi a wannan masallaci yana da lada. Wane ne? Shine Liman Shehu Kaka, wanda gidan shi yana dubin nan. Wallahi ba don Liman Shehu Kaka ba ma ba mamaki zan ba a tafsir wannan gurin. Ya ɗauki nauyin tafsirin nan tsawon, ko kuma in ce sama ga shekara 10. Shi ke komai na ɗawainiyar tafsirin nan sama ga shekara 10. Na tabbatar da in dai ban da sa shi da ake yi ga rediyo, shi ke ɗaukar nauyi. To yana cikin yanayin rashin lafiya kuma yana da buƙatoci da yawa. Ni dai na tabbatar da cewa a kullum yana cikin mutanen da addu'a ta ba ta tsallake su. To shi ma akwai buƙatar sa shi cikin addu'a. Sannan ga malami wanda na yi karatun tun daga idan baƙi. Bari muku yadda za ku gane alifin ba'un har zuwa sabka alƙur'ani. Sannan muka ɗauka da littattafan sani, muka ɗauki littattafan fiƙihu ga hannun shi Malam Ibrahim Gandi Alkanci. Shi ma Allah ya sa ya halatta wannan gurin. Muna roƙo Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Da yake mun ƙura lokaci, akwai lokacin da ni zan sa a ɗauko mana shi, zan zo da shi nan, zan ba shi lokaci da yadda Allah, insha Allahu ta'ala, a cikin wannan watan. Yanzu na ga mutane duk wanda ka dubi fuskar shi dariya yake, amma zabban tausayi ko? To Allah madaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.